الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 12 a wannan littafi mai albarka. Muna 14 ga watan Rajab, miladiya ko kuma hijiriya 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 1, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Idan ba a manta ba, karatun da ya riga ya gabata wancan lokaci, a mun fara magana akan abin da ya shafi auren da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, zawajuhu kenan, aurensa da hikimomin da ya sa ya gabatar da wannan aure. Mun ji wannan. Mun fara magana akan azwajuhu, matansa. To a daidai wancan lokaci mun yi alƙawari cewa idan muka zo za mu ɗan ji tarihin matan manzo sallallahu alaihi wasallam a taƙaice, kusan guda 12 nan insha Allah, idan lokaci ya ba mu dama. Idan kuma ba mu samu dama ba lokacin da muka zo, idan a wanda muka tsaya a kai, insha Allah a lokaci na gaba sai mu ɗora wannan tarihi. Mun ji wancan lokaci daga cikin abin da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin aure, akwai gayatun ta'alimiyya, akwai gayatun tashri'iyya, akwai gayatun ijtima'iyya, akwai gayatun siyasiyya. To za mu ji abin da ya shafi wani daga cikin tarihin wannan matan nasa radiyallahu anhunna jami'an baki ɗaya. Mun faɗa wancan lokaci akwai Khadija bintu Khuwailid, akwai Sauda bintu Zam'a, akwai Aisha bintu Abi Bakr Siddiq, akwai Safiya bintu mana Hafsa bin Umar bin Al-Khattab, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Hindu bintu Abi Umayya Al-Makhzumi, akwai Zainab bintu Jahash, akwai Juwairiya bintu Al-Haris, akwai Ramlatu bintu Abi Sufyan, sannan akwai Safiyatu bintu Huyay bin Akhtab, akwai Maimunatu bintu Al-Haris, sannan akwai Mariyatu bintu Sham'un Al-Qibtiyya. Waɗannan su ne matan manzo sallallahu alaihi wasallam. A ina ake surutu? Ina ɗauka hankali. A ta farko za mu fara magana akan Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha. Nana Khadija radiyallahu anha tana daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ita ce mace ta farko wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Nasabarta, sunanta Khadija bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza.
Wanda shine nasabata radiyallahu anha. Laƙabinta ana mata laƙabi da at-tahiratu, ma'ana mai tsarki, saboda tsananin kamewarta da tsarkinta, to sai ake mata laƙabi da at-tahira. Akwai al-laqab, akwai al-kunya a larabci. To ita daga cikin laƙabin da ake mata ana mata laƙabi da at-tahira. Sifar na Khadija radiyallahu anha, mace ce wacce ta zamto hazima, mai zurfin tunani, sannan mace ce mai tausayi, mace ce mai daraja maɗaukakiya, tana daga cikin mafifitan mata na Ƙuraishawa a ɓangaren abin da ya shafi nasaba, kuma ita ce mafi girmansu wajen ɗaukaka da girma, kuma ita ce mafi yawan dukiya daga cikin matan Ƙuraishawa, Nana Khadija radiyallahu anha. Mahaifiyarta wacce ta haife ta ana ce mata sunanta Fadimatu bintu Za'ida bin al-Aiham, ita ce mahaifiyarta. Sannan Nana Khadija radiyallahu anha tana da 'yan uwa, ma'ana aka ce 'yan uwa yayi da ƙane da sauransu kenan 'yan uwanta. Daga cikin 'yan uwanta akwai Hala, sannan akwai Khalida, sannan akwai Ruqayya. Duk wannan 'yan uwanta ne radiyallahu anha. Yana daga cikin falalar Nana Khadija radiyallahu anha, ita ce farko daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta fara imani da shi mutlak a cikin dukkanin manyan mata, manya wanda suke masu shekaru. Tana daga ita ce ta farko wacce ta fara yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce matar da manzon Allah sallallahu ya fara aure duk daga cikin matansa. Sannan daga cikin falalarta, Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya karanta mata sallama, ma'ana mala'ika Jibrilu ya zo ya ce Allah yana mata sallama, yana gaishe ta, sako daga Allah aka turo mala'ika Jibrilu ya gaishe ta, kamar yadda ya zo a cikin sahihain, cikin Bukhari da Muslim. Wannan hadisi ne wanda ya inganta cewa mala'ika Jibril ya zo ya ce yana Allah maɗaukin sarki ya turo a yi sallama ga Nana Khadija radiyallahu anha. Sannan a cikin abin da mala'ikan ya zo ya ce a mata bushara da wani gida a cikin aljanna, wanda kuma a cikin wannan gidan aljanna babu hayaniya a cikinsa, babu gajiya. Wannan bushara ce daga Allah subhanahu wataala ga Nana Khadija radiyallahu anha. Ita ce kuma mafi alkhairin mata, ita Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Sannan daga cikin abin da za a fahimta a ɓangaren ita wannan mata mai daraja radiyallahu anha, ‘ya'yanta wanda ta haifa akwai Alƙasim, akwai Abdullahi, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum. Wannan su ne. Sannan kuma akwai Fatima radiyallahu anhunna. Wannan duk ‘ya'yan na Khadija ne wanda ta haifar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A mun ji cewa a wancan lokaci duk ‘ya'yan Annabi daga Nana Khadija suke, in banda Ibrahim, shine daga Mariyatul Qibtiyya. To waɗannan Alqasim, Abdullahi, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, gaba ɗaya ‘ya'yan Nana Khadija ne. Manzo Allah yana alfahari da wannan. Daga cikin ko kuma sadakin da aka bata lokacin da manzo Allah zai aure ta, an ba da a kamar yadda aka rawaito cewa raƙuma an mana ingarma raƙuma guda 20 aka bayar wajen sadakin da aka bayar wajen auren Nana Khadija radiyallahu anha. To lokacin da aka yi wannan aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a lokacin da take yar shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 25 na daga rayuwarsa, kuma sun yi shekara 25 tare da ita. Da ta zo, za mu ji lokacin da ta zo wafati ta rasu, Tana yi shekara 65, kuma bai yi aure ba har sai da ta bar duniya. Sannan abin da za mu sake fahimta a ɓangaren wannan baiwa Allah radiyallahu anha na Khadija, kafin ta maza Allah bai auri wata mace ba, sannan kuma ya kasance ya aure ta sun zauna tare da shi tsawon rayuwarta har sai da ta bar duniya, sannan sai ya auro sauran mata. Nana Khadija radiyallahu anha ta yi aure kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta aure Hindu bin Nabash ko kuma Nibash ɗana. Wannan bawan Allah Hindu bin Nabash bin Zarara At-Tamimi shine mijinta na farko wanda ya mutu a jahiliya. Kuma shi mijin nata na farko sun sami 'ya'ya guda biyu tare da shi kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Hindu da Hala, kuma waɗannan 'ya'yan sun musulunta, sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun riske shi kuma sun musulunta, sun karɓi musulunci. Bayan wannan mijin nata ya rasu, shi Abu Hala kenan Hind, sai manzo Allah ya aure a oke kafin bayan shi wancan Abu Hala ɗin ya rasu, to ta aure wani bawan Allah da ake ce masa Atiku bin Abidil Makhazumi, shi ma ta haifi yarinya tare da shi. To wannan shine auren da Nana Khadija ta yi kafin ta auri manzo sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Ta auri wancan, sannan ta auri wannan. Ruwayatuha, abinda ta rawaito na hadisai, tunda kowanne daga cikin matan manzo Allah akwai abinda ta rawaito. Ta rawaito hadisi guda ɗaya daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ba ku assignment, wannan hadisi ne sai a kawo shi, hadisin na Khadija. Za mu faɗi na sauran matan su ma adadin hadisan da suka rawaito, ko da guda ɗaya sai aka kawo. An gane ko? Sannan wafatinta, lokacin rasuwarta, ta rasu a garin Makka na Khadija kafin hijira da shekara 3, kamar yadda aka faɗa, shekara ta 10 da bisa kenan bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, a 10 ga watan Ramadan, wanda a cikin wannan shekara aka kira wuta da Amul Huzni, shekarar bakin ciki, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara ya rasa matarsa Khadija da kuma amminsa Abu Talib, wanda yana alfahari da su, sun ba shi kariya ta kowane ɓangare. Nana Khadija lokacin da mutane suka karyata shi, ta yi imani da shi, sannan ta zauna da shi, ta taimake ta da dukiyarta da sauransu. Shi kuma Abu Talib, duk abin da ya shafi waje cutarwar kafirai na wannan lokaci, yana ba shi kariya. In sun zo sun kawo kara, sai ya ce ku yi haƙuri, haka dai zai kaɗa su su tafi. Idan abin ya sake cin su, ya sake cin su, su dawo.
Ya sake ba su haƙuri. Manzo Allah ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske wajen mutuwa wannan ammin nasa wanda bai ji daɗi ba, ya mutu akan kafirci. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. A lokacin aka saukar da wannan, kai baka isa ka shiryar da wanda ka so ba, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so, ya sa masa shiriya a zuciyarsa ta yi tasiri, ya karɓe ta yi imani da ita. Wannan ita ce Nana Khadija radiyallahu anha a taƙaice, wanda yake so zai iya komawa cikin tarihi sai ya karanta cikakken tarihin, saboda suna da yawa za mu ɗan tattakaita. Mace ta biyu, wanda ita ce ta farko, matar da ya aura bayan Nana Khadija ita ce Saudatu bintu Zam'a radiyallahu anha. Sauda bintu Zam'a bin Qais shine sunanta. Daga cikin sifofinta ta kasance mace ce mai zuhudu, mai gudun duniya, sannan mace ce mumina, sannan ta kasance tana sanya Annabi sallallahu dariya da farin ciki a wasu lokutan saboda abin da take masa yana samun nishaɗi. Wannan baiwa Allah Saudatu bintu Zam'a radiyallahu anha ta kasance shugaba ce madaukakiya, mai daraja, mai karamci. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa akan ita wannan Sauda ɗin, ma ra'aytu imra'atan ahabba an akuna fi balahatiha wa azhabiha wa salahiha min Sauda. Take cewa ban taɓa ganin wata mata da nake so a ce na kasance kwatankwacinta a ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'unta da zuhudinta da nagartarta ba fiye da Nana Sauda radiyallahu anha, kamar da Muslim ya fitar da wannan hadisi. Mahaifiyarta sunanta Ashamus bintu Kais. Ashamusu bintu Kais ita ce mahaifiyarta. ‘Yan uwanta akwai Abdullahi bin Zam'a, shi ya musulunta ranar fatahu Makka, ya kasance daga cikin shugabannin manya-manyan sahabbai, wannan shi Abdullahi bin Zam'a kenan. Sannan akwai daga cikin ‘yan uwanta akwai Malik bin Zam'a, ya yi hijira zuwa Habasha, hijira farko, sannan ya yi hijira ta biyu nan ma tare da matarsa Amra. Shi Malik bin Zam'a kenan. Lokacin mun karanta a baya hijirar da aka yi lokacin da aka tsangwami musulmai a garin Makka, suka tafi hijira ta farko da 'yan tsirarin mutane zuwa Habasha, aka sake yin ta biyu. To wannan bawan Allah ya yi wannan hijira ɗin a ta farko, shine hajara ilal Habasha fi saniya, a ta biyu ya je, bai je ta farko ba. A tare da shi akwai matarsa kamar yadda na faɗa, Amra. Sannan daga cikin 'yan uwan na Sauda akwai Abdurrahman, wanda wannan sananne ne cikin hadisin Umdatul Ahkam, kun karanta lokacin da suka yi husuma a cikin nasabarsa. To maza Allah sai ya ba da shi ga shi Ibna ma'ana Lizam'a. Idan ku kuma karanta, wanda duba da lokaci ba za mu, shi ne wancan shi Abdurrahman yana daga cikin ɗan uwanta ita Sauda bintu Zama'a. Lokacin da aka kusuma akan nasabarsa, wanda ya ce ɗana ne, wanda ya ce ɗana ne, sai aka ce alwaladu lil firash walil ahir hajar, ma'ana ɗa na ɗan mai shimfiɗa ne, shi kuma mazinaci za a yi masa hajar, za a hana shi wannan ɗan. Wannan su ne daga cikin wasu daga cikin ‘yan uwanta. Sadakinta lokacin da manzo Allah zai aure ta ya bata sadaki dirhami 400 aka bayar, aka ɗaura aurenta. Sadaki mai tsada kenan. Ta yanda manzo Allah ya aure ta, ya aure ta lokacin da Take duk da wasu malaman sun tana shekara 40 ya aure ta, wanda za mu zo za mu magana ita ma da shekarunta, mace ce mai shekaru, wasu ci lokacin da ya aure ta 55 haka zane. To aka ce ita ce farkon macen da manzo Allah ya aure ta bayan Khadija, bayan Nana Khadija ta bar duniya. To matar da ya fara aure ita ce Saudatu bintu Zam'a radiyallahu anha, daga cikin ummahatul mu'minina, iyayen mu'minai kenan. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyaye ne ga mu'minai, bai halatta ga wani ya aure su bayan annabi, sun zama iyaye. Kuma ta yi hijira ita ma zuwa Habasha don gudu da addininta tare da mijinta Sakran bin Amrul Ansari. Kafin ta aure annabi kenan, ta aure shi a Sakran bin Amrul Ansari, suka gudu zuwa garin Habasha don gudu da addininsu su bauta Allah a can. Lokacin da suka dawo daga wannan hijira din, to sai mijinta ya rasu. Su kuma iyalanta sun kasance daga cikin wanda suke tsananta adawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, suna nuna adawarsu ga Allah da manzansa. To saboda haka a daidai wannan lokaci shekarunta 55, to sai manzo Allah ya aure ta, duba da cewa mijinta ya rasu kuma su danginta suna tsananta adawa ga addinin musulunci gaba ɗaya. To sai ceto ta daga cikin wannan tsangwama ɗin, an ta koma za ta iya samun matsala, waɗannan yaran suna ɗaukan hankali. To shekara 55 lokacin da ya aure ta, an gane ko? Abinda ta rawaito na hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam hadisai ne guda biyar ita ta rawaito, ita Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha. Wafatinta, ta rasu ƙarshen zamanin kalifancin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhum gaba ɗayansu a Madina kenan, a cikin shekara ta 54 hijiriya, shekara ta 54, 54 kenan lil hijiriya, ma'ana lil hijrati. Wannan ita ce Nana Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha. An fahimta ko? Mace ta biyu kenan. Mace ta uku, Aisha bintu Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhum, matar da manzo Allah ya aura ta uku bayan ita Khadija, bayan Sauda, to ta uku ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. Nasabarta, sunanta Aisha bintu Abubakar Abdullahi bin Abi Quhafa, shine sunan Sayyidina Abubakar. Aisha bintu Abubakar Abdullahi bin Abi Quhafa shine sunanta, nasabarta. Sifata, mace ce mai tsananin ƙwaƙwalwa, kaifin basira, sannan mace ce mai soyayya, mai so, mai tsananin soyayya ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mace ce mai karamci, in aka ce karamci, kyauta da yawan ba da abubuwa. Sannan mace ce mai zuhudu, gudun duniya. Sannan mace ce mai tsananin kunya, Nana Aisha radiyallahu anha. Sannan mace ce mai tawadu, kankan da kai. Sannan kuma mace ce mai tsayawa akan gaskiya, duk abin da yake gaskiya a kansa take tsayawa, ba ta kaucewa gaskiya. Sannan mace ce wacce Allah ya bata ilimi, wanda idan na daga cikin abin da aka faɗa cewa dukkanin matan annabi, ma'ana dukkan matan annabi da kuma mata na zamanin annabi wanda ya kai ta ilimi.
Da a cikin mata, duk abin da ya shafi ilimin mata da hadisai, za ga an ce an Aisha radiyallahu anha ta rawaito. Allah ya tattara mata ilimin muka ita na Aisha radiyallahu anha. Mahaifiyarta sunanta Ummu Ruman bintu Umair bin Amir bin Bani Faras. Wannan ita ce mahaifiyarta. Tana da ‘yan uwa na Khadija a na Aisha radiyallahu anha, ‘yan uwa da suka shafi mahaifinta da ‘yan uwa da suka shafi mahaifiya. To ‘yan uwanta wanda suka haɗa uwa da uba, akwai Abdurrahman bin Ummu Ruman, shi ne wanda a cikin hadisi kun karanta Umdatul Ahkam, lokacin da manzo Allah yake kwance cuta ajali, sai wannan Abdullahi ya shigo, Abdurrahman ko Abdurrahman ya shigo ko Abdullahi a cikin hadisin Abdullahi ne ko? To kaga ba Abdurrahman din ba ne. To shi wancan da ya zo, a tare da shi akwai aswaki a wanda yake ɗanye, yana aswaki da shi. Sai manzo Allah ya gan shi, ta fahimci cewa yana buƙatar aswakin, sai ta ce a ku zuhulaka, an karɓo maka shi ne? Sai ta karɓo, ta tattauna shi, ta tsaftace, ta wanke, sai ta miƙa manzo Allah. Yayi aswakin da bai taɓa yin irinsa ba. Dab da lokacin da zai rasu shine ya ce sharafi ila ala, sharafi ila ala. To sai wani to daga ciki shine Abdurrahman bin Umm Ruman, sun haɗa uwa da uba da shi. Sannan wanda suka haɗa uba da su akwai Abdullahi bin Abi Bakar da kuma Asma. Mahaifiyarsu ita ce Utaila bintu Abdul Uzza. Sannan akwai Muhammad, shi kuma mahaifiyarsa ita ce Asma'u bintu Umais, mahaifiyarsa shi Muhammad kenan, Asma bintu Umais al-Kazamiya. Sai wanda suka hada mahaifiya da su akwai Al-Tufailu bin Abdullahi bin al-Haris al-Azdi. Wannan ɓangaren mahaifiya ke, an gane ko? Sai falalata Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha daga cikin falalata ita ce yar Sayyidina Abubakar Siddiq, khalifa na farko daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan ya ishi daraja. Kuma matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ita ce kadai wacce manzon Allah ya aure ta tana budurwa. Duk za mu ji shekarun nasu, za mu zo mu karanta. Waccan mun ji 55 ko waccan 40 na Khadija, wannan kuma shekara 55 Sauda bintu Zam'a lokacin da manzo Allah ya aure ta. Ita kuma wannan fa tana budurwa, shekara 7 ya aure ta, ya tare da ita shekara 9 a Madina ko 10, wasu malamai suna. To ita ce kaɗai wacce manzo Allah ya aure ta, ita kaɗai daga cikin matansa tana budurwa, kuma ita ce mafi soyuwar mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita ma mala'ika Jibril ya zo ya gaishe ta, an turo sallama da gaisuwa a gare ta. Aka ce da za a tattara iliminta da ilimin dukkanin ummahatul mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkanin ilimin mata na duniya ma gaba ɗaya, to da iliminta shine mafi falala gaba ɗaya, shi yafi yawa da falala da yawa, domin ita ce mafi fahimta daga cikin mutane. Allah ya bata hikima da fahimta da ƙwaƙwalwa, kuma ita ce mafi sanin mutane ga ɓangaren abin da ya shafi likitanci da abin da ya shafi waƙa ta ƙwarewa da fikihu. Ta kasance tana yawaita yin azumi. Daga cikin siffata Aisha radiyallahu anha yawaita azumi. A cikin ta ma, ma'ana a kanta aka saukar da aya cikin suratul Nur lokacin da aka yi mata ifki. Kun san wannan abin da ya faru lokacin yaƙi da abin wuyanta ya tsinke ko ya faɗi, ta ce bari ta je ta nemo shi. Tana cikin haudaci. Haudaci shine wani ɗan abu da ake sa na katako a saka mace a ciki, sai a ɗora ta akan raƙumi, ita tana ciki ana tura raƙumin.
Don aka zo sai a buɗe, sai mace ta fito daga cikin haudaji ɗin. To lokacin da aka ɗan sauka, Nana Aisha radiyallahu anha ta ɗan fita, aka zo ta ɗan zauna, to sai awarwaran nata ma ya faɗi, bata sani ba. To su kuma aka zo aka ɗauki haudaji aka ɗora akan raƙumi, ba a san ba ta ciki ba, aka tafi. A lokacin aka ce ba ta yi nauyi ba, ba ta ƙiba ba, don su gane cewa tana ciki ko ba ta ciki ba. To sai bayan an tafi, ita kuma sai ta ɗan kwanta gindin wata bishiya, sai bacci ya ɗauke ta. Su kuma tafiya ayar yayi nisa. To a lokacin sai ga wani sahabi shi kuma ya tuwo daga baya, sai ya ganta bayan ta farka kenan, sai ta ce bari ta ɗan zauna ko za a dawo a bincike inda take. To sai ya zo da raƙumi ko abin hawa, sai ya riƙe linzamin ta hau, ya kau da kansa. Shi kuma sai ya dinga jan wannan abin hawa, ba hawa ba, ya dinga ja tana kai, da za ta hau ma sai da ya kau da kansa ta hau. Da ya ganta ma sai ya ce a'udhu billahi minash. To sai ya tafi ya jawo ta, aka zo aka haɗu da al'ummar da suka yi nisa. To a lokacin sai munafukai suka ce ai sai da yi fasikanci da ita, wal iyaz billah. Sannan suka gama suka to. To Allah ya saukar da ayoyi a cikin Alƙur'ani don tsarkake ta saboda girma da falala nata. Ayoyi daga sama Allah ya wahayin su. Aka ce innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibrahu Abdullah bin Ubay bin Salul lahu azabun azim. Wanda ya ɗauki wannan gabarar yaɗa wannan ifki ɗin, Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan duniya. To haka aka zo, abin da yana da tsawo, ba za mu takaita, za mu takaita, za mu samu lokaci za mu ba da tarihin wanda ya shafi wannan ɗin. To shine aka saukar da wannan ayoyi zuwa al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. To wannan yana daga cikin falalar Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya barrantar da ita daga wannan kage da aka mata. Sannan daga cikin falalarta, manzo sallallahu alaihi wasallam a ya rasu ya bar duniya yana kan cinyarta, tsakanin wuyanta da kafaɗinta tana riƙe da shi, mata baina haƙinati wa zaƙinati, kamar yadda ta faɗa. Kuma a ɗakinta ya rasu. Lokacin da rashin lafiya ta kama shi, da ana ɗaukarsa a kai shi, in aka zo kwanan kowace mace sai a ɗauki shi a kai shi ɗakinta. Daga ƙarshe ce su yi masa afuwa, sauran mata a bar shi a ɗakin Nana Aisha ya ci gaba da jiyarsa. Aka bar shi a hannunta. Mun ji wancan hadisi da aka ce wannan ya shigo da asuwaki, ta tattauna ta bashi, tana cewa tana alfahari da wannan yawunta da nasa, sai da ya taɓa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aswakin, sannan tana riƙe da shi baina haƙi na cewa zaki na ti. Ya bar duniya ya ce sharafi ila ala sharafi ila. Da ya rasu ma a ɗakin da aka binne shi, rauda ɗakin Nana Aisha ne. Domin su annaba inda suka bar duniya ana ake binne su, ba a ɗaukar su akwai su wani waje. Wannan su ka'ida ce, an fahimta ko? Kuma abin da aka bata na sadaki lokacin da za a aure ta, ita Aisha radiyallahu anha, aka ce uqiya guda 12. Me uqiya? Uqiya guda ɗaya shine dirhami 40, dirhami 40 so 12 aka bayar sadakinta. Sai ka lissafa ka gani. Ita na Aisha radiyallahu anha, lokacin da manzo Allah zai aure ta, ya nemi aurenta a lokacin tana yar shekara 7, kuma ya tare da ita a Madina lokacin da ta kai shekara 9 ko 10 na daga rayuwarta. Sannan za mu fahimci a manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a lokacin na Aisha tana yar shekara 8 ya bar 18 ya bar duniya, shekara ta 18, amma ta yi tsawon rayuwa. Ta zauna tare da annabi, ko kuma kafin mu zo wannan ta jajje ya wasu ya kuka tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ita na Aisha radiyallahu anha, wancan yaƙin da aka yi ifki din ko mun ji wannan. Sannan Nana Aisha radiyallahu anha ta shahara da kwalliya da ado, mace ce mai son ado da kwalliya.
Daga cikin ɗabi'unta wanda har takan yi ba wa mata aran mayafi, in aka tashi za a kai amarya wajenta ake zuwa a ara saboda kwalliya da ado, kayan da take da shi na ado. Na Aisha radiyallahu anha, in aka tashi biki sai a je a aro wannan mayafin da sauran, sai a je a kai amarya radiyallahu anha. Abinda ta rawaito na hadisai, ta rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam 2210 hadis, hadisai 2210 ta rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta rasu a asabi ashara, shekara wannan kwai watan 17 ga watan Ramadan, a lokacin kalifancin Mu'awiya, lokacin mulkin sashi Mu'awiya, cikin shekara ta wannan 60 a 76, shekara 76 hijiriya, tana da shekara 67 ta bar duniya, shekara 67. Kaga bayan manzo Allah ya bar duniya ya tana shekara 18 ya bar ta sosai da ta wannan shekara har lokacin kalifancin Muawiya, kuma aka binne ta a Baqi'a bayan ta kai shekara 67 din. An gane ko? To wannan ita ce Nana Aisha radiyallahu anha.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.
Sai mace ta gaba, Hafsatu bintu Umar bin al-Khattab. Nana Hafsa bintu Umar bin al-Khattab, kaga shi ma khalifa sani kenan, khalifatu sani, khalifa na biyu. Wancan khalifa na farko manzo Allah ya aure yasa Sayyidina Abubakar, ga kuma Sayyidina Umar, shi ma yassa Nana Hafsa. Sunanta nasabata Hafsa bintu Umar bin al-Khattab bin Nufayl. Sifarta ana ce mata sawama qawwama, mace ce mai yawan azumi, mai yawan kiyamun laili, daga cikin sifa Hafsa radiyallahu anha. A mahaifiyarta sunanta Zainab bintu Maz'un, ta ce mahaifiyarta. ‘Yan uwanta akwai Abdullahi da Asim da Fatima da Ruqayya da Zainab. Wannan duk ‘yan uwanta ne ita Nana Hafsa radiyallahu anha. Falalata yana daga cikin falalata, tana daga cikin iyayen muminai, ma'ana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wajenta ita Nana Hafsa, kamar yadda aka sani, aka ajiye littafin Allah, Ƙur'ani kenan, kusan sai fiye da shekara 10 yana ajiye kwafi ɗin Ƙur'ani wajen Hafsa har zuwa lokacin da kalifancin Sayyidina Usman ya zo aka karɓo daga wajenta. Wannan sananne ne a tarihi. Shekara 10 wannan kwafi ɗin Ƙur'ani ta kiyaye shi a wajenta, sai da lokacin da Sayyidina Usman ya zo, Usman bin Affan kenan, aka karɓo shi. Sadakin da aka bata lokacin aurenta, an ba ta dirhami 400, ita ma an ba da dirhami 400.
Wajen aurenta radiyallahu anha. Sannan ta kasance Nana Hafsa ta auri wani sahabi kafin manzan Allah, sahabi mai daraja, sunansa Hunais bin Huzafa, sunan mijinta na farko kenan, As-Sahami. Shi kuma wannan ban Allah mijin nata a yayi shahada a cikin shekara ta 18 na daga shekarunta kenan, 18 min umriha kenan ya batta, tana yi shekara 18 mijinta ya shahada. To sai manzo Allah ya aure ta bayan shekara ta zagayo shida ta kai shekara 19, to sai manzo Allah ya aure ta. Kun ga ita ma wannan ba dai kamar Nana Aisha ba ko, da dai ɗan shekarunta shekara 19 ya aure ta bayan mijinta ya shahada. Dan girmamawa ga mahaifinta Sayyidina Umar, manzo Allah ya aure ta. Wasu malamai suka ce ba 19, shekara 20, wasu suna kawo 19, wasu suna cewa 20, duk dai kusan ɗaya abu ɗaya ne, ko 19 ko 20 lokacin da manzo Allah ya aure ta. To aka dan samu dai wani lokaci manzo Allah ya sake ta. To sai mala'ika Jibril ya sauka ya ce masa ka mai da Hafsa domin mace ce mai yawan azumi, mace ce mai yawan kiyamun laili, sannan bugu da ƙari matarka ce a aljanna, da haka maza maza ka mai da ita. Na Hafsa radiyallahu, umarni ne daga Allah. Ita Hafsa radiyallahu anha abinda ta rawaito na hadisi, ta rawaito hadisai guda 60 daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta rasu a cikin watan Sha'aban shekara ta 45 hijiriya a Madina, Madinatul Munawwara. Wanda ya mata sallah shine Marwan bin al-Hakam, Amirul Madina kenan na wannan lokaci, shugaban Madina. Shekarunta kuma tana ai shekara 60 ta bar duniya, ita Nana Hafsa radiyallahu anha. An fahimta ko? Wannan ita ce Nana Hafsa radiyallahu anha. Akwai lokaci? Na? Ya cika? Ya ma wuce? To akwai sauran mata. Mata nawa muka? Mun yi Nana Khadija ko? Mun yi Nana Sauda, mun yi Nana Aisha, sannan Nana Hafsa. Kaga akwai sauran tafiya ke. Ko dai ba za a ƙara ba? Eh? A taƙaice sai ya zama to biyar ko? Ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta, Zainab bintu Khuzaima radiyallahu anha. Akwai Zainab bintu Jahash za mu zo, guda biyu ne Zainab ɗin, Zainabani. To wacce za mu yi yanzu, Zainab bintu Khuzaima radiyallahu anha, nasabarta sunanta Zainab bintu Khuzaima bin Abdullahi bin Umar. Ana mata lakabi da cewa Ummul Masakin, mahaifiyar miskinai talakawa ke, saboda yawan sadakarta, yawan kyautarta, da kuma yawan nagartarta, albir, da kuma yawan kyautatawa ga masaki, ma'ana miskinai kyautata musu, abu kaɗan kyauta, abu kaɗan kyauta, Ummul Masakin ake ce mata saboda yawan kyauta. Sifarta mace ce wacce take mumina mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma taƙiyya ce mai tsoron Allah, sannan mai jihadi ce, mai haƙuri ce a cikin lokacin yaƙi da kuma lokacin da cuta ta same ta, tana da haƙuri. Mahaifiyarta ita ce Hindu bintu Aun bin al-Harith. ‘Yan uwanta akwai Maimunatu bintu Khuzaima da kuma mata guda, maza guda uku bayan ita Maimuna. Sadakin da aka bata lokacin aurenta, manzo Allah ya bada sadaki uqiya 12.5. Muka ce uqiya shine dirhami 40 su 12, sannan kuma da rabinsa shida kenan ko? To sai ka haɗa. Sannan abin da za a fahimta ga ita wannan baiwa Allah Zainab bintu Khuzaimah radiyallahu anha, bata ta zauna tare da Annabi a wata 18, wata 8 ne kawai ta yi zamani, ta yi zauna aure tare da manzo Allah. Samaniyata ashhur, wata 8 kawai ta da manzo Allah ya aure ta ta bar duniya.
Ta kasance tana fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu yaƙuƙuka domin ta yi magani ga wanda suka samu wanda yake da suna sun samu rauni a jikinsu, to sai ta sanya bandeji da sauransu da abubuwa ta yi musu magani, ta sassa musu magani. Ummu Salama ta rawaito cewa lokacin da ta shiga, manzo Allah ya shiga wajenta, ita gidan Sayyida Zainab din kenan, bayan ta rasu ba abin da aka samu a wajenta sai wani kwano haka, wani mazubi, a cikinsa akwai wani abu daga cikin alkama, sannan akwai abin da ya shafi tukunya a cikin abin da ta bari kenan, saboda abin da take yawan kyauta da shi da sauransu ga mutane. Sannan a cikin tukunya aka samu raguwa kamar wani kitse da sauransu na mai abin da ta bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga shi rasuwa. Ita wannan mata tana daga cikin mata guda biyu wanda suka bar duniya ta manzo Allah yana raye, ga Khadija radiyallahu anha mun ci, to sai ita wannan Zainab bintu Khuzaima, su kadai ne wanda manzo Allah yana raye suka bar duniya a rayuwarsu kenan, bayan Khadija sai ita. Sannan wannan baiwa Allah a taƙaice ta yi wafati, ta bar duniya a ƙarshen watan Rabi'il Awwal shekara ta 4 hijiriya kenan, kuma tana yar shekara 30 ta bar duniya. An gane ko? Tana yar shekara 30 ta bar duniya. Wannan ita ce Zainab bintu Khuzaima radiyallahu anha. Za mu zo za mu wanda suka rage, Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumi da Zainab bintu Jahash da Juwairiya bintu al-Haris da Ramla bintu Abi Sufyan da Safiya bintu Huyay bin al-Akhdaf da Maimunatu bintu al-Haris, sai kuma Mariyatul Qibtiyya, Bariyatu bintu Shamun. Za mu zo insha Allah a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu da rai lafiya, za mu karasa wannan tarihin abin da yake auren da manzo Allah ya. Idan muka lura cewa a wancan lokaci, wancan satin da ya gabata, mun ji cewa auren da manzo Allah ya na waɗannan mata duk da muka ci akwai hikima wajen auren su, ba wai haka kurin ba ne dan a'a dan burgewa da sauransu, a'a kowanne akwai hikima auren, ko dai zamto gayatun ta'alimiyya ko gayatun tashri'iyya ko gayatun ijtima'iyya ko gayatun siyasiyya, duk wanda yake sa ya sa manzo Allah ya aure. Duk kuma mun ji a iya irin wannan dan tarihin da muka bayar a taƙaice, za mu gane cewa akwai hikimomi wajen auren da manzo Allah ya ga waɗannan matan nasa. Za mu karasa sauran matan Allah ya kai mu lokaci na gaba, sannan mu zo wafatuhu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wafatinsa, yaya duniya ta kasance, me ya faru tun daga bayan wafatin manzo Allah har zuwa yau a tashi alƙiyama. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu. Sannan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomin mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da kuncin rayuwa da halin kakanin kayi da ake ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, ka fitar da mu daga cikin wannan musiba, ka taimaki dukkan kowa da yake a rayuwa na yake raye, marasa lafiya ka ba su lafiya, wanda suke hanya mara kyau Allah ka shirye su, da mu da muke kan hanya ta ƙwarai, hanya madaidaiciya, Allah ka ƙara mana shiriya, ka sa tabbatar da mu akan shiriya, ka sa mu mutu akan musulunci, akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, tashi tare da annaba da siddiqai da shahidai da salihan bayi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.